Iya magana da yakan ce zumunta a ƙafa take, to wannan haka yake. A ƙoƙarinsu na ganin sun sada zumunci da kuma ƙulla alaƙa a tsakaninsu da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, a makon da ya gabata wata makaranta mai suna Markaz Bin Maja International School da ke Hayin Ɗanmani a cikin garin Kaduna suka yi tattaki tun daga Hayin Ɗanmani har zuwa kafan sadarwa na DITV Alheri Radio domin gani da ido, musamman game da yadda muke aikace-aikacen a wannan kafa na DITV Alheri Radio. Bayan sun ziyarci kafan, an zagaya da su lungu da saƙo. Daga bisani mun keɓe ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makaranta inda muka ji ta bakinta, musamman game da yadda ta ga aikace-aikacen wannan kafa na DITV Alheri Radio.
Sunana Maryam Umar Albashir, mun taho ne daga makarantar Markaz Ibn Hajar International School daga Hayin Ɗanmani. Gaskiya mun ilmanta da abubuwa da yawa saboda mun ga yadda suke shirye-shiryen su, kamar yadda ake yin abu live haka, labarai haka live, da kuma yadda suke yin gidan rediyo da dai abubuwa da dama dai da yawa. Gaskiya kan ya bani sha'awa sosai, don har na ji ma ina sha'awar yin aikin jarida. Gaskiya ina kiransu da su tashi su nemi ilimi, domin ilimi yana da amfani sosai ga ɗan adam.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin malaman wannan makaranta na Markaz Bin Maja International School Hayin Ɗanmani, sun mana ƙarin bayani game da wannan ziyara da suka kawo wannan kafa.
Eto, sunana Ibrahim Umar Idris. Abin da ya kama wannan gidan DIT din saboda mu dan zo mu karu da wasu abubuwa. Tunda dai Allah ma cikin Alƙur'ani ya ce kul siru fil ardi. Ku yi tafiya cikin doron ƙasa saboda ku ƙara ganin wasu abubuwa na tarihi da kuma abubuwan da ya kamata ko zai ƙara muku imani. To alhamdulillah, mun zo nan mu ga abubuwa da yawa wanda ya ƙara ilimantar da mu da kuma sanin abin da shafi ilimin jarida. To da fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara amfanar da mu abin da muka koya anan. Shi dama ilimi abu ne mai amfani, kuma a lokacin da Allah subhanahu wataala tashi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayi da ikra ya fara masa wayi, ma'ana tashi ka nemi ilimi. To a zamanin nan da muke ciki, duk wanda bai ilimi ba to ya fada cikin matsala babba. Saboda menene? Ilimi shine ke ɗaukaka gidan da ba gidan jahilci. Yawa kamar da wani mai littafin al'adab yake faɗi cewa al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yakhdumu al-baitu al-izz wal ƙarami. Shi ilimi yana ɗaukaka gidan da bashi da foundation, shi kuma jahilci yana rusa gidan da akwai foundation da kuma izza. To alhamdulillah, gwamnati suna ƙoƙarin su ya ƙoƙarin su, su ma Allah ya saka musu da alheri. Amma da ɓangaren abin da shafi ilimi, muna kira zuwa gwamnati su ma su dage su ƙara taimaka ma waɗanda ba su da halin yin karatun, saboda su ma su amfani da al'umma nan gaba.
Sunana Nusaiba Hussaini. Gaskiya makasudin ziyarar mu wannan tasha mai albarka shine mun zo ne domin mu ga abubuwa da dama wanda ake ta gaya mana muna gida, so mun zo ne mu gani abubuwan haka ne ko so mun zo mun iske abun da ya bamu mamaki yadda suke aiwatar da ayyukansu. Masha Allah, sun ilmantu sosai akan haka. So muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su kuma ya haɓaka wannan tasha mai albarka. Abin ya ba mu ilimi sosai wanda mu ma kanmu za mu ba wa yaran da muke koyarwa idea daga cikin abin da muka samu.
Sunana Musa Muhammad. Gaskiya mun amfana da abubuwa da yawa, musamman mun ga yadda ake gudanar da shirye-shirye ta ɓangaren TV da ɓangaren rediyo, wanda mun yi farin ciki akan ganin haka gaskiya.
Daga ƙarshe, wasu daga cikin malamai na wannan makaranta na Markaz Bin Maja International School Hayin Ɗanmani sun karrama da namban yabo. To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗannan ziyara za su ƙara danƙon zumunci a tsakani. Da fatan an koma gida lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.